Yanzu yanzu kotu ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga Abdulmalik Tanko wanda ya kashe Hanifa tare da wanda ya taimaka masa. Labarin da muke samu yanzu yanzu shine wata kotu a Kano ta yanke hukuncin kisa ga Abdulmalik Tanko, mutumin da ya kashe ƙaramar yarinya Hanifa a Kano a watannin baya. Kazalika kotun ta kuma yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga Hashim Isiyaku wanda aka haɗa baki da shi wajen garkuwa da Hanifa da binne ta. Haka zalika ita ma budurwa Abdulmalik wanda aka fara yunkurin yin garkuwa da Hanifa da ita tun farko, kotu ta yanke mata hukuncin zaman gidan gyaran hali har na tsawon shekara 2. Labarin kisan Hanifa da yana daga cikin labaran abin takaici mafi taɓa rai da ya sosa zukatan al'umma arewa da makwabta. Tun a lokacin da aka kama Abdulmalik ɗin ya amsa shi ya kashe yarinyar da ta kasance ɗalibarsa ce mai shekaru 5, kafin daga baya ya musanta zargin.
Me sunanka?
Abdulmalik Muhammad Tanko.
Na'am?
Abdulmalik Muhammad Tanko.
Shekarunka nawa?
34, 34.
A ina kake da zama?
Unguwar Tudun Murtala.
To ba mu labari a taƙaice, me tsakaninka da yarinyar nan Hanifa?
A taƙaice, ɗaliba ta ce a makarantar Noble Kids Comprehensive College da take Kwanar Dakata.
Me ya faru da ita wannan rana?
So abin da ya faru shine akwai wannan bawan Allah da yake nan bayana da kuma wata wai ita Fatima, wanda na kawo musu tunanin cewar su zo su ɗauko wannan yarinya da nufin cewar mahaifiyarta ce ta ce a ɗauke ta, za ta nemi kuɗi a wurin mahaifinta. Wannan ƙarya ne musu kenan. Suka aminta da hakan, suka je ƙoƙarin ɗaukanta, ba su kai ga nasara ba don ba ta yarda bi su ba a keke napep kenan. Daga baya da na ga abun ba zai yiwu ba, sai ni na je na ɗauke ta a keke napep ɗin bayan ta dawo daga islamiyya.
Ina ka kai ta?
Na kawo ta gidana ne, ta zauna a gidana tare da iyalina tsawon kusan sati 2.
To me ya faru da ita daga nan?
To a ƙarshe dai akwai lokacin da malaman makarantar mu suka zo gidan, sai nake tsammanin cewa an turo su ne su zo su bincika shin ko a gidan nawa take, saboda an ce yarinya ta ambaci sunan uncle ɗinsu a wannan lokacin. So hakan ne ya sa na rasa mafita. A ƙarshe na bata maganin ɓera.
To daga nan me kai mata?
Sai shi wannan bawan Allah da yake nan bayana, sai na zo na same shi na ce a zo ya zo ya haƙa rami. Wannan ramin da zai haƙa ɗin.
An binne ta?
An binne ta.
Nawa ka nema kuɗin fansa a wurin iyayen?
Ana mun naira miliyan 6.
Wa ka kira a ciki?
Eh to, namba ce dai wacce dama suka taɓa bari a makaranta, amma mace ce ta ɗauka.
To tsawon wanne lokaci ka san yarinyar?
Eh, kusan watanni 6 zan ce, term 2 dai kenan ko ana uku yanzu haka.
Yanzu wa ya kashe yarinyar?
Yanzu a taƙaice ni ne kenan.
Waye garkuwa da ita?
Ni ne kenan.
A ina ka ajiye ta?
A gidana na.
A wanne wuri ne gidan?
A tare da iyalina a nan cikin Tudun Murtala.
Ina gidan yake?
Ba a nan ba ne.
To nan gurin da ka kama ba?
Nan makaranta ce, inda ɗaya daga cikin makarantar mu ce, inda ana aka binne ta.
Yaushe ka binne ta?
Kusan kamar 20 ga wata nake kyautata, ba zan iya tuna specific date.
Waye ya binne ta?
Ni na binne ta.
To yanzu za ka iya nuna mana wurin da ka binne ta?
Insha Allah.
To ɗan ja baya, kai matso kafin mu je. Kai me sunanka?
Sunana Hashim Isiyaku.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 30.
A ina kake da zama?
A nan Tudun Murtala.
To ka ji abin da ya faɗa. Ya kuke da shi?
Abokina ne kusan tsawon lokaci.
Kai me kai a cikin wannan harka gaba ɗaya?
Tsakani da Allah, ni abin da ya kira ni ya ce mun, ya ce mun akwai maƙocinsu da matar shi ta yi ɓari. Da ta yi ɓari sai ya ce to da Allah yana so a je a binne ta. Sai na ce to a kai ta makabarta mana a binne ta. Sai ya ce mun a'a, wai ba sai an kai ta makabarta ba. Na ce to ya za a yi ɓari a ce ba za a binne yarinya a makabarta ba? Sai ce ai ɓari ne.
To a taƙaice dai kai wani gudunmawa ka bayar?
Ni kawai iya abin da ya ce mun, ya ce mun in zo in binne musu wannan ɓarin da aka yi.
Ka birne?
Sai ya kira ni, eh, ya kira ni ya ce da daddare zan zo. Sai ya ce nawa za a bani in binne? Na ce a ka je ku yi magana da shi, tunda ni ba zan ce ga, tunda larura ce ta samu mutum, ba zan yanke hukunci in ce ga abin da za a.
To me kuka yi dai a taƙaice a ƙarshe?
Daga ƙarshe sai ya ɗauko abu a buhu ya zo da daddare ya ajiye a makaranta.
Waye tona?
Ni ne na yi tona.
Waye binne?
Ni ne na binne.
To maganar dai akan cewa a baya ya nemi da kai da wata mata ma ku yi garkuwa da yarinyar, haka ne ko ba haka ba ne?
Ya nemi, na gaya masa gaskiya ni ba zan shiga ba, ba na yi ba.
To alhamdulillah, yanzu dai gashi za mu je, zai kai mu wurin, mu je za su kai mu wurin da aka binne Wannan yarinya, Ubangiji Allah ya jiƙanta, Allah kuma ya gafarta mata. Za mu je mu gani domin ya nuna mana. Mu je zuwa. Mu je ina medical team? Bismillah. Mu je. Medical team, ina masu bin sa baya? To, mazo kusa kai, mazo kusa ka nuna mana daidai inda ka binne. Daidai ina ne aka ramu? A ina ne? A nan wurin? To shi ke da abu da wurin mu gani. Ina masu hebur ɗin? A buɗe. Jama'a, da Allah a ja baya. Da dai ina ka sa kan maza kai nuna mana da kai maza. Mu je da dai nuna mana daidai wurin.
A nan ne, yana a cikin buhu ne.
A cikin buhu ne? Daidai ina ne?
Daidai nan ne.
To ya kai ramin, ƙarami ne ko babba?
Ai shi ramin ba ni ne ba.
To matso kai. Nuna mana mana ina ne ramin yake? Daidai wancan wurin? Daidai nan ne? To dawo baya. To alhamdulillah, nan wurin da kuke gani.
Let's be sure of what it is. Shine wannan buhun?
Gashi nan buhun ne.
Ka zo ka dubi, ka zo ka duba ta gatan ta rurrufe. Take the picture inside.
Ga ta nan a ciki. Yakubu. Wanda ta riga ta lalace ma gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 To Allah dai ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Leave it, Just leave that six. Come on, open it.
To gashi dai ta ma gama lalacewa gaba ɗaya a cikin wannan buhun da aka zubar.
Open it clearly. Kar ka ji komai da gloves naka, kar ka ji komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. To ga su nan dai a wanda suka yi wannan garkuwan kuma suka yi wannan kisan kai din, wanda ko shakka babu wannan marasa imani, wannan marasa tunani, wannan tsinannin mutane za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrinsu.
Ban taɓa tunanin cewa ba za a mana adalci ba. To Allah ya tabbata an yi adalci ba, abin nan cewa jama'a sai godiya. Mutane da addu'o'i na jama'a da mutane suka zo na Allah muku albarka. Amin. Allah kowa ya mai da kowa gidajensa lafiya. Mun gode, mun gode. Mun gode, Allah ya saka kowa da alkhairi.
Ke fa me za ki ce?
Ana Abubakar Abdulsalami ne, mahaifin Hanifa.
To mahaifiyar tata me za ta ce?
Alhamdulillah.
An sha yanke hukuncin kisa a ƙasar nan baya tabbata, misali Maryam Sanda da kuma wani banza da ya taɓa martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dalilai na shari'a da ɗaukar ƙara ko wani abu kan hana zartar da hukuncin bayan an yanke. Wannan dai ma ji magani.